Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ‘Yar damfara, kashi na 8. Zaune take tana kallon tashar JTV cikin shirin Idon Gari da suke gabatarwa. Babban gidan jarida ne da ke da ɓangaren rediyo da kuma TV, sannan gidan rediyo ne a faɗin ƙasar Barmaniya da ya fice wajen kawo ingantattun labarai. Masu sauraro da kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai farin jini, wato Idon Gari. Shirin da ya fice wajen kawo muku ingantattun labarai da rahotanni daga dukkan faɗin sassan ƙasar nan. Sunana Amina Sharif kamar yadda kuka sani. A yau muna ɗauke ne da labarin da ke ta yawo a midiya da kuma kafafen yaɗa labarai, wato labarin yadda aka shiga ɗakin otal ɗin Sahara wanda tsohon gwamnan garin Sawaba Alhaji Uba Tanimu ya yi masauki aka kwashe masa maƙudan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Tsohon gwamnan wato Alhaji Uba Tanimu ya yi masauki ne a garin Basra bayan ya sauka a ƙasar ta Barmaniya don gaisawa da abokinsa. Tsohon gwamnan garin Basra Alhaji Uba Tanimu ya sauka a gidan saukar baki na Sahara Hotel mai lamba 5, hawa na 5. A kuma ɗakin ne ita wannan shahararriyar ɓarauniya ta shiga ta sace kuɗin da tsohon gwamnan ya dawo da su na wani harƙallar kasuwanci a can ƙasar da yake ta Australia. Kuɗin da aka ce sun haura kimanin naira miliyan 400,000. An tabbatar da wannan matashiya ce ta sanƙame wannan uban kuɗaɗe ne ta hanyar shaidar ta da ta kan ajiye a duk inda ta yi sata ko kuma damfara, wato haruffan ƙa da na. Kamar yadda al'ummar ƙasar nan suka sani, wannan ba shi ne karo na farko da ake samun irin wannan sata, damfara, har ma da lamuran da akan iya cewa sun haɗa da fashi kamar da yadda ta yi wa kwamishinan ruwa na nan garin Basra kwanakin baya. Shekaru 5 ne da suka wuce aka samu rahoton bayyanar ita wannan ɓarauniya, inda tsohon minista mai rasuwa Alhaji Sabiu ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda ta yi badaƙalarta a kansu. Daga nan kuma aka dinga samun rahoton sace-sace, damfara da kuma fashe-fashe, inda a duk inda ta kai hari takan ajiye alamar ƙadana ne. Har zuwa yanzu dai rundunar 'yan sanda da jami'an tsaro ba su iya sun kama wannan shahararriyar mai laifin ba, inda za mu iya ganin yadda take cin karenta babu babbaka. A dai kwanakin baya ne aka ji muryar SP Abbas inda ya sha alwashin kama wannan matashiya tare da gurfanar da ita gaban hukuma don tabbatar da adalci da waɗanda ta zalunta. Sai dai abin mamakin da kuma tambayar da har yanzu al'umma ba su samu amsar ta ba shi ne, me yasa dukkan wannan hare-haren nata yake faɗawa akan manyan ƙasa, so tsofaffin masu riƙe da madafun iko da kuma manyan masu arzikin ƙasa? Shi dai Malam Talaka ya ce kanku ake ji ta mu dai ta hatsi muke, to Allah dai ya kyauta. A dai cikin shirin namu na Idon Gari muke ɗauke da labarin yadda wata mata ta ƙona mijinta da kishiyarta da ruwan zafi. A daidai lokacin ne kuma Janna ta kashe tibin ta yi bayan ta ji labarin da take son ji, komawa ta yi da baya ta faɗa kan kujera da take zaune. Kwance ta yi tana fesin sama, wato rigingine, tana wasa da yatsun hannunta, idanunta a lumshe. Ta daɗe a haka kafin ta yi tambul ta miƙe tsaye tare da ware idanuwanta da launin su ya jirkice zuwa ja. Safa da Marwa ta shiga yi hannunta goye a bayanta. Lamarin da zai bayyana wa mai kallo ita tsananin ɓacin ran da take ciki. Ta yi tsayin mintuna kafin ta tsaya a tsakiyar ɗakin tare da sa hannu ta kunce gashinta, nan ta watsa shi cikin iska ya bazu tare da rufe mata fuska. Ta sa yatsu biyu tana kau da shi kafin cikin kakkausar murya ta furta. Kun yi sake ɗan zaki ya girma. Tabbas sai na zame muku hayaƙi fidda na kogo kuma ƙadangaren bakin tulu. Ku karni ku kar tulu, ku bar ni kuma in ɓata ruwan tulu. Ni ɗin murucin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Dama kuma 'yan Hausa sun ce zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shaho sai ya yi.
Sannan an ce inda rai da rabo, to tabbas yanzu lokacin rabona ne. Komawa ta yi ta zauna tare da danna wayarta sai kuma ta aji. Da ɗaya da ɗaya su Habib suka dinga shigowa har suka haɗu gaba ɗaya, inda Mira ta kasance ƙarshen shigowa. Tunda ta shigo idanunta ke kan Janna tana binta da kallo, ganin yadda launin idanunta suka canja a kallo ɗaya da ta mata, ta hango kwantaccen ɓacin rai a tattare da ita, sai ta ƙarasa ta zauna kusa da ita. Janta ta yi ta kwantar a jikinta kafin ta fara taɓa bayanta cikin lallashi. Ajiyar zuciya ta shiga saukewa akai-akai tsayin lokaci kafin ta ɗago idanunta cike da hawaye. Da sauri dai suka matso gare ta, Gideon ya riƙo hannunta cikin ɗacin murya ya ce, "Ba mun yi alƙawarin mun daina kuka ba? Ba mun yi alƙawarin hawayen ba zai kuma zuba a kan waɗannan marasa imanin ba?" Na gaji ne Gideon, zuciyata ta yi rauni, zuciyata zafi take mini kamar yadda rayuwarmu ke min ɗaci. Me yasa sai mu? Me yasa sai mu? Shin mu ba 'ya'ya ba ne, nasu ne kaɗai 'ya'ya? Shin mu ba mu cancanci farin ciki ba ne ba? Me yasa sam babu adalci a ƙasata? Me yasa sam babu gaskiya a zukatan shugabanninmu? Me yasa babu imani a zuciyoyin manyanmu? Me yasa duka suka kasance azzalumai masu son kansu? Me yasa suke nuna kamar suna so da tausayinmu bayan a ransu ba haka ba ne, su ne ƙashin bayan tarwatsa mu ne? Me yasa? Hannu Kamis ya sa ya rufe bakinta, shi ma yana hawaye. Me yasa ɗin nan ba za ta taɓa ƙarewa ba, kamar yadda duk wanda kika tambaya kina da amsar ta, kamar yadda kowa a nan wajen ya sani. Duk amsar me yasa ɗin nan guda biyu ne zuwa uku: son kai, zalunci da rashin imani. Waɗannan abu ukun su ne suka sa komai suka kuma assasa komai. Don haka ba mu da lokacin dawo da baya, ba mu da lokacin jin dalilin su ko za su faɗa, ba mu da lokacin da za su yi musu bayani. Dan ƙarya kawai za su yi mana. Mun san dalilinsu na yin komai kamar yadda muka ɗau alƙawarin ruguza su. Don haka lokacinmu na ɗaukar fansa ne, ba za mu huta ba har sai mun tabbatar da kowane azzalumi ya je ƙasa, wanda mun fara nasara kuma za mu ci gaba da izinin Ubangiji. Sa hannu Mira ta yi tana sharewa Kamis hawayen fuskar shi, James kuma yana goge na fuskar Janna. Haka suka taru suna kwantarwa da juna hankali tare da ƙarashin alwashi mai girma akan manyan ƙasar Barmaniya. Ƙudurinsu ne mai zafi sai matuƙa, mai matuƙa, haka wutar fansa da ke ransu ba mai mutuwa ba ce cikin sauƙi. Kamar yadda suka ɗauki alkawari, cikin sati 3 suka rikita garin Tango, operation uku suka yi manya kuma gaba ɗaya sun yi cikin nasara. A cikin satin suka sawa tankar fetur ta AA Latif wuta. Shi babban ɗan kasuwan fetur ne, haka kuma ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan da ke da faɗa a ji. Tankoki huɗu ne suka ɗauki mai daga babbar depot ɗin mai na ƙasar Barmaniya da ke Gashar zuwa manyan biranen da gidajen man su suke, sai dai duka ba wadda ta kai labari. Biyu sun yi ɓatan dabo, ƙasa ko sama, biyu kuma sun ƙone. Labarin bai ƙara ta'azzara ba sai da aka tashi da gobara a babban kamfaninsa da ke nan Tango da kuma gidan mansa da ke babban birnin ƙasar, wato Gashar. Ba gama fita daga wannan tashin hankalin ba yayin da jami'an tsaro suka rikice da bincike, sai kuma ga mummunan labari: an shiga bankin Iroko Bank an kwashe gabaki ɗaya kuɗaɗen ciki, abinda aka bari ciki bai fi kaso 1 daga cikin 50 ba. Ba iya wannan ba, yadda aka damfari kamfanin SKS Construction da SKS Textiles duka shine ya fi hargitsa garin.
Haka Turawa huɗu suka zo suna son alaƙa da kamfanin, ma'ana za su ƙulla yarjejeniya kan cewa kamfaninsu na Fine and Fade, wato FF Textiles da ke ƙasar Faransi, zai dinga ba su zare na wasu maƙudan kuɗaɗe. Su kuma za su sarrafa zaren su yi kayan da ake buƙata a nan ƙasar Barmaniya. Yarjejeniyar ba ta ƙananan kuɗaɗe ba ce, don adadin ya zarce biliyoyi. Haka suka sa hannu a kamfanin SKS, suka biya rabin kuɗi da sunan an aiko musu da kaya, za su biya ragowar kuɗin. Ba a yi contract ɗin ba sai da aka yi video conference call da masu ruwa da tsaki na can kamfanin Turawan, kamar yadda su ma masu ruwa da tsaki a nan ɗin na SKS suka halarta. Kowa ya yarda da wannan yarjejeniyar sannan aka yi. Bayan an aika kuɗi da komai da komai. Wannan lamarin ba ƙaramin jijjiga Farfesa Soyinka, Mr. Adekunle da Alhaji Ado ba, wanda su ne mamallakan kamfanin. Tashi ɗaya Mr. Adekunle ya yanki jiki ya faɗi, aka yi asibiti da shi, shi kuma Alhaji Ado asma ɗinsa ce ta tashi, wanda take ya rasa numfashi. Farfesa Soyinka kuwa da bai kwanta a asibiti ba, ramar da ya yi lokaci guda za ka ga cewa kamar ya yi shekara 2 ne ba shi da lafiya a asibiti. Wai a haka ma rabin kuɗin suka yi, wanda kusan kuɗi ne na biliyan 200. Wannan tashin hankalin ya sa gaba ɗaya ƙasa ta ruɗe, hankalin manyan ƙasa da shugabanni ya tashi, haka suka tashi na jami'an tsaro ta kowane kusurwa. Abin dariya, wai aka ce har da su kaza a cin danko, wai har da talaka a jin haushin abin da ke faruwa. Haka kuma wai suke tausayin manyan da iftila'in ya faɗa musu. Kaɗan daga ciki ne suke sabgar gabansu, suke farin ciki, don ko ba komai haƙƙinsu ne Allah ya fara fitar musu. Ran hukumomin tsaro fa ya ɓaci da abin da ya faru, musamman kuma a duk wannan ibtila'in sai da aka tsinci wannan harufan na ƙa da na, wanda ya sa ba su sha wahalar gano waye sanadin faruwar hakan ba. A can garin Basra kuwa dole Alhaji Uba Tanimu ya shafa wa kansa ruwa, ya haƙura, don tsayin lokacin nan ba a samu nasarar samun komai ba na daga dangane da yarinyar. Dole ya haƙura ya sallama yana cizon yatsa. Gwamna mai ci a yanzu ma na garin Basra ne ya rage masa asara da miliyoyi. Haka kuma abokansa manya suka dinga tura masa kuɗaɗe da sunan jaje da kuma rage asara. Meeting na musamman hukumomin tsaro suka haɗa, wanda ya haɗa da State CID, Police, Custom da dukkan wani rukuni na ɓangaren gidan soja. Meeting ɗin ya kwashi tsayin awanni 3 kafin a gama ba tare da an cimma matsaya ba, aka sake sa wani meeting ɗin. Sai dai abin da ba sani ba shine da ɗan gari akan ci gari, domin kuwa ko minti 30 da fitowa ba su yi daga meeting ɗin ba, Janna ta samu duka bayanan da duk abin da aka tattauna a ciki. Wannan kuma aikin Gideon ne da ya je ya siye wani inspector da wasu maƙudan kuɗaɗe akan kawai ya yi masa rikodin komai da za su tattauna, wanda bai yi ƙasa a gwiwa ba kuwa ya yi. Bayan gama sauraron komai da suka yi, su ma nan suka yi nasu meeting ɗin tare da sake fito da sababbin salo da dabara na ayyukansu, haka kuma suka ƙarƙare kan dakatawa na ɗan kwana 2 kafin kuma su aikata wani aikin. Kamar na farko haka ma meeting na biyu da na uku duk sai da suka yi suka samu bayanan shi, suka sake sabon shiri da ɗamara, kuma suka lafe kamar ba sa garin. Katafaren ɗakin taro ne na mai girman gaske wanda ke cikin babbar hedikwata na Barmanian Armed Force, wanda ta haɗa da dukkanin wasu masu ɗamara na ƙasa majority gaba ɗaya. Sojojin ƙasa da na sama da kuma na ruwa. Daga kowane ɓangare na ɗakin taron yunifom ne kala-kala, kowanne daga hukumar da mutane suke. Meeting ɗin na manyan jami'an tsaron ƙasa ne, Wanda ya ƙunshi manyan jami'ai daga duka jihohi 28 na ƙasar Barmaniya. Gaba ɗayansu sun ci shiga mai kyau na yunifom, kowa yana kare martabar ɗamarar shi. Gurin ya yi shiru har zuwa lokacin da shugaban ƙasar Barmaniya, wato His Excellency Alhaji Sani Ubale, ya sake kallon agogon shi tare da jan tsiririn tsaki. A matsayinsu na shugabannin ƙasa a ce sun zauna general meeting na bai ɗaya irin wannan kan mafitar ƙasa, amma a ce wai suna zaman jiran wani mutum ƙwaya ɗaya kawai. Takaicin hakan ya sa ya sake sakin wani tsakin tare da ɗan dukan tebul ɗin da ke gaban shi cikin ɓacin rai. Ba shi kaɗai ba, kusan kowa da ke hall ɗin ransa a ɓace yake don kusan minti 30 da suke nan suna jiran shi. Saboda kawai yana taƙama da shi ɗin wani ne kuma jikan wasu, shi yasa yake abin da ya ga dama. Da yawansu suna da labarin irin zaman lallashin faɗa tare da nasihar da aka dinga yi mishi ta bidiyo call har zuwa tattakin ƙafa da ƙafa da aka yi kafin a shawo kansa yadda zai dawo ƙasar a wannan karan. Ringing ɗin wayar His Excellency da ke hannun PA ɗin da ke waje ya sa ya nemi excuse wajen security da ke gadin ƙofar shiga hall ɗin, musamman da ya ga sunan da yake yawo a kan screen ɗin. Wannan ba kira ne da His Excellency da yake iya dodging ba, kira ne daga iyayensa a siyasa da matsayin wanda suka dafa masa har ya kai ga wannan matsayin da yake kai. Da sauri ya ƙarasa gaban shugaban ƙasar tare da miƙa masa wayar, yana masa bayanin wayar cike da ɗimbin girmamawa. Da sauri mai girma ya karɓi wayar tare da amsawa ya kai kunnen shi. Cikin tsananin nuna girmamawa da ƙasƙantar da kai ga wanda ke kan wayar tare da shiru yana sauraron abin da ake cewa. Cikin umarni ya ce, "Ku gabatar da meeting ɗin kawai, Sani. Wannan rigimammen wai sai yanzu ma ya isa airport, kaga kuma akwai damuwa ga wasu in aka ce a jira shi. In ya shigo ƙasar ya je hukumar su ya samu ƙarin bayani akan abin da kuka tattauna." Excellency ya ce, "To shi kenan, ranka ya daɗe, Allah ya kawo shi lafiya. Amin, Allah ya ci gaba da baku nasara akan ayyukanku na alkhairi. Sai na ji ka da wancan batun." Ya ce, "Okay sir." Daga can ɓangaren kuwa aka katse kiran, wanda ya sa His Excellency lumshe idanu tare da furzar da iska cikin ƙunar rai. Yanzu a ce wai sun gama zaman jiransa amma bai zo ba. Shi kenan sun zama kamar wasu bayi kenan ko boyi-boyi da za a dinga zaunar da su ana juya su a kan rai ɗaya. Rai ɗaya fa kawai, wanda in taƙama yake da basira akwai wanda suka dama shi suka shanye, in kuma ilimi ne har yanzu bai kai inda wasu suka kai ba, sai dai ko gata. Da ƙyar Alhaji Sani Ubale ya daure ya saita kansa tare da miƙa PA ɗinsa wayar, ya koma seat ɗinsa ya zauna tare da yin gyaran murya. Za mu iya ci gaba da meeting, sannan a yi haƙuri da jira. Kallon kallo aka shiga yi tsakanin jami'an da ke hall ɗin, sai dai ba wanda ya iya furta ko a. Haka aka fara meeting ɗin inda suke tattaunawa akan sha'anin rashin tsaron da ke damun sassan ƙasar baki ɗaya. Ba wai ragowar garuruwa ba, har da nan birnin tarayyar Barmaniya, wato Gashar ɗin. Kowa yana ta kawo shawarwari ana tattaunawa a kai har zuwa lokacin da aka sami matsaya. Kana ƙarshe shugaban ƙasar da ke sauraro da kallon komai da yake faruwa ya ba wa kowane hukuma damar zuwa ta gabatar da nata meeting ɗin tare da duba haziƙai kuma zakakuran jami'an da ta ba su case ɗin da ba zai yiwu a ba hukuma ɗaya case ɗin ba saboda yadda abin yake da daɗa bunƙasa da sauri. So rubdugu suke son a yi wa lamarin ta yadda za a kawo ƙarshen lamarin da wuri-wuri, musamman da yake duk abin da ke faruwa a kansu ne, manyan ƙasa ne, ba wai ga talaka ba. Hakan ya sa suka mai da hankali tare da ba wa abin muhimmanci don samun kwanciyar hankali, walwala da jin daɗinsu. A haka meeting ɗin ya tashi, convoy ɗin Mr. President suka bi bayansa zuwa villa. Ragowar kuma kowa ya tafi da rakiyar nashi jami'an tsaron Zuwa inda suka fito. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.